Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Bayan kirari da muka kawo muku na sarkin dawa, to kuma ga mu da sarkin dawa, insha Allah za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so ka ƙara faɗin sunanka.
To, salamu alaikum gida.
Wa alaikum salam.
Mun gode Allah, mun gode ma'aikin Allah.
Na'am.
Abinda da ba da mu ake ba, yanzu Allah ya kawo zamani da mu ake yi.
Na'am.
Ko ka yi addu'a ka yi magani, sai ka jira Allah.
Gaskiya ne.
Idan lokacin ka bai ba, ka jira.
Na'am.
Idan lokacin mutum bai yi ba, ya jira. Ni suna na Awwalu Magi a farautance.
Na'am.
Babana ya samu Muhammadu Awwalu. Kuma sai Allah ya taimake ni, addan iyaye da biyayya ya sa sarkin dogare, Allah jigan mai gida, Allah ya sa mamansa ta tare da manzon Allah. Dalilinsa aka yi mana sarauta, aka naɗa ni sarkin Karman Zazzau.
Na'am. To.
Allah ƙara ma sarki lafiya.
Amin saboda annabi. Ranka daɗe, abinda mafi yawan mutane suka sani, masu bibiyar yanar gizo sun san cewa ita sarautar Karma an finta a Sokoto, ya aka ta zo garin Zaria?
Ai ɗazu ka ji wani magana na faɗa, na ce idan lokacin mutum bai bai jira.
Na'am.
Dan zamanin mutum ya zo, ka jira shi.
Na'am.
Duk abin da kake jinta a nesa, sai ya ganta a ƙofar gidanku.
Gaskiya ne, har cikin ɗaki.
To ai Allah ya rantsuwa da zamani ai. Duk duniya, duk inda ka ji ba gargajiya a wajen, ba garin asali ba ne. Muna da tarihin garinmu, muna da tarihin iyayenmu, ya aka fita a haƙari har muka kawo yanzu. Duk inda ka ji sarkin Karma a da, ban san yanzu ka san zamani ya canza. Abu yinsa yake yi.
Na'am.
Ni dai ban gaji sarauta ba. Ban kuma gaji farauta ba.
Na'am.
Amma tsakanina da Allah, duk inda na buɗe ido na ga kaina a wajen, ina kishi da gaske. Ban yadda in ci amana ba. Ban yadda a ware kai da ni a je a yi gulman wani da wani ba, don na so wata zai zo kaina.
Haka.
Shi yasa ban ɗauki wani abin da muhimmanci ba. Amma ni mafarauci, ko ya sulhu ko kare, ni ina son shi.
Kayya, in dai mahauci ne mai taka saura.
Ni in dai mafarauci ne, ko ya sulhu ko kare, ni ina son shi. Matsala na ɗaya, in har na ga an cima mafarauci mutunci, wallahi ba zan ji daɗi ba. Mafarauta suna suka tara: akwai mafarauci, akwai ɗan daba, akwai ɗan sara suka, akwai wanda da mu ake zuwa farauta.
Na gode ma Allah da kai wannan maganar. Ranka ya daɗe, menene mafarauci? Wane ne ɗan daba? Wane ne ɗan sara suka?
Cikakken mafarauci a yanzu,
Na'am.
wani ma an ga zo gashi ba za ka ce mafarauci ba ne.
Ga ɗaya ina tare da shi.
Malami ne, limami ne, masarauci, oho, baka sani ba. Amma da ya sawo kaya ya fito, zaka ce kai, wannan yayi mafarauci ne, ya sa abin da yake yi. Mafarauci cikakke bai yadda da ya wulaƙanta kanshi ba. Mafarauci cikakke in kaga yana faɗa akan nama ne, ya kama nama a ƙwace mishi, so da shi ga farauta ta gaji ƙwace. Cikakken mafarauci ga ya faɗa a cikin gari, wallahi waje ya ƙure.
Kayya. Ka ce Sarki ɗan Juma na Adako ya ce wai ya haɗu wata kalma da ni ba zan maimaita ta ba, amma a bakin sauraya wannan abu ya faru.
To, farauta muke zuwa da iyayen gidanmu.
Na'am.
Akwai Alhaji Ado Fafe.
Abuja.
Abuja kenan. Akwai Baba Addu'alle Suleja. Akwai duk su Batura ma sani, Allah jigansa. Akwai su dan Asaban Dodo, akwai su Datta na bakin shara, Allah jigan shi. Akwai su Amadudu, duk muna tare, su Bala Gishiri, su Bala Duna, duk akwai su.
Na'am.
Aka ce in an kama nama jaka ɗaya. To ni ka gani nan maye maye ne a farauta.
Inna lillahi Na'am.
Bai dan koma gida ba nama ba. Tsakanin da Allah ne ga wannan magana ba.
Eh, in dai da naman to sai an koma gida da shi.
Muka je Fafe muka yi farauta, aka kama gada da mazo 42. Ni kannuka na da abokaina mun kama gada da mazo biyar.
Sarki, a farauta guda aka kama nama 42?
Ce ni ne maka ƙarya, akwai shaida fi 100.
Ban magana. Na'am.
Aka dinga sace nama ana gudu da shi. Allah ji kan Bature. Wasu suka saci gada sai gudu da ita. Suka je suna dafawa, a har tukunya aka ɗauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun sassara gada sun sa a tukunya suna dafawa. Wallahi Bature har tukunya ya ɗauko aka dawo ita gida. Mazo aka zo shi mazubi.
Har tukunya.
Kai tambaya zaka ji. A Fafe muka yi. To ni ga mun ƙara zuwa Kurmin Daudu mun yi farauta. An tara nama an karɓa an ɗan san mana. Mun sake zuwa Kare an yi farauta an san mana. Ba koma Kurmin Daudu.
Wai mu ne masu tsaron nama, wanda ya kama ya gudu da shi ne kai.
To sarki, ba zakka guda aka ce ai ba.
Dan sanda bai sane ba, ne zai yi?
Gaskiya ne.
To ni ga ina ta kama naman bayar. Dan juman na abokina ne. Muka kama gada aka karɓa, muka sake karɓa aka karɓa, muka ƙara kama na kudu, ce to wallahi wannan dai gaskiya sarki kai shiru, kai shiru da bakinka kawai.
Wallahi ina ilaihi raji'un.
Ya ce ya za a yi? Na ce za ka gani za a yi. Da muka yanka gada sai muka tura ta yayi. Dan juma ya zo ya gamu.
Kayya.
Abokina Ya kai, na ce mai sallah nami.
ka mutane.
Ashe ya gane me aka yi a wajen.
Kayya. Na'am.
Ya ce abokina za ka na ce amma yi. Na ce ma kani na kuna da ruwa a jallo ka ce, na ce mai sallah a nan ba mu tashi a wajen ba.
Kayya. Babban magana.
Falala da ya shiru bai ce ku yi ba. In mun je da nama gida da shi. In aka ƙwace mana kuma to ba shi. Ba ku dole shiru.
Kayya.
Shi sarkin dawa ne, ba zai dai laifi ba. Ni ko dun ne laifi an kama aka nama ni ba matsala ba ne.
In dai kan nama dai kai baka tsoron laifi.
To ai ba gari ne sata ba. Kuma shi kayan naman dajin nan dai kayan annabi ne. Kuma annaba sun yi, sahabbai ma sun yi. To duk na sace naman daji an kama ni, me matsala na?
To ranka ya daɗe, ita farautar nan dai makaranta ce faɗaɗaɗɗa, akwai farautar kere, akwai ta bindiga, akwai ta tarko. Ranka ya daɗe, wace kai shahara a cikinta?
Ni a yanzu ina da bindiga a gida.
Na'am.
Amma in kare yana bayana na fi ganin naman daji.
La hawla wala quwwata illa billah. Amma ranka ya daɗe, sarki na ƙala an taɓa yin wata hira da shi, ya ce shi duk gogewar shi a farauta da kare ya goge. Ya ce amma daga radda ya fara kama bakin wuta sai ya gane cewa kai, anya arniyan nan aikin da kare zai yi na shekara ɗaya ba cikin minti 10 take shi ba. Sarki, abin bai yawa ba, ga kare ga bindiga, ba a haƙuri a riƙe guda.
Magana da ƙala ya faɗa gaskiya ne.
Haka.
In kana so ka more mu abu, ka bauta masa. In ka ji mutum ya ce wai na yi kaza bai ba abu, ka bauta mu wajen ba ne. Karen da ba so shi ne riƙe shi yasa na fi ganin naman da shi.
Na'am.
Shi farautar bindiga na mai haƙuri ne.
Haka.
Ni ba zan je ta wani kume kume ba.
Wato kai bai yiwa a koro gaban ka dan kaga karnuka ka zuba wuta.
A Wallahi tallahi ba zai yiwu, sai na auna jifa, wallahi sai na auna kere na kai na Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsakani Allah sai na jefa kere na.
To, sarki, saboda lokaci, amma dai insha Allahu ta yi wata rana za mu kai maka ziyara har Zaria, amma sarki ni kaga ina cewa ɗan autan mahalba na garin Katsina ga bindiga ga komi, amma ko balbela ta gitta gabana ba ta haɗuwa. Sarki, tun daga ni ga ka ai ya kamata a yi wadda za a yi ramammiya zage mai ko koya kake gani?
To me ka ji na ce maka a baya?
Eh.
In kana so ka more mu abu, ka bauta masa.
Eh. To ai bautar ce Bautar ce zan yi tun daga ni gaban ka yanzu ko sarki?
Dalili guda ɗaya ne.
Ai yanzu sarki bautar ce zan yi tun daga ni gaban ka.
Manzala da kansa ya ce ka kishi abin da kake so. Ni fa in na shiga daji zan rantse maka da Allah sai na gana ba sai na gani.
Kayya.
Dalili kwara ɗaya ne. A filin farauta ban yadda in ji kunya ba. In dai kana yadda a farauta ka kiyaye mu Allah ya isa, ka zauna lafiya. In dai za ka yadda a gida ka ce tsohuwa zan da ce a da lafiya, wallahi sai ka samu. In ka mutum ya ce wai na ne ma ban samu ba, me baro a baya? In babu wani a rayuwa wani ba zai zama komi ba. Ai sai da wani ya samu wani abu.
Haka.
A farautance dai a yanzu ina da iyayen gida a garin musamman da mutum 15.
Suna nan rai.
Da ransu suna nan. Amma a yanzu aka zo wajen farauta da kansa tambaya na wani ya za a yi.
Sarki, yaushe za mu zo Zaria ka ɗan haɗa mu da koda guda uku ne daga cikin mutanen nan?
Ni a yanzu ma ina da mai gida. A yanzu ma da mai gida na guda ɗaya.
To, sarki, na ji ta ba da ɗaɗas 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 kana cewa wai ko lahira wani sai ya ci albarkacin wani.
Dole.
Sai na ƙara gyara zama.
Akwai hujja.
To ya abin zai kasance sarki, tunda dai ga ni ga ka ya kamata ɗaɗas ɗin nan ina ji ta a hankali na ba tashi sarki.
To bari in baka labarin wani abu.
Na'am.
A garinmu ban ce wani gari ba. A garinmu ban ce wani gari ba. Ko sarkin dawa wane ne? In dai za a fito harka irin namu. In fito Falalu fito. Kasimu a can balalin shi fito.
Na'am.
Wallahi za ka sami da mutum 1000 a tare da mu. 1000 za ka yi.
Hayya.
Akwai dalili.
Kwari.
Akwai dalili ne ai.
Na'am.
Abin da ke ɓata tafiya ɗaya ne. Yaro fito ban ₦10, ban ₦20.
Inna lillahi wa inna ilaihi, ba abin yi kenan.
Girma faɗi. Amma yaro bai da kuɗin mota ka cika masa, bai da kuɗin mota ka biya mai farauta ya tafi. Ya ɗan ramo gajin cin wani abu ka ɗauka ka bashi. Ai gobe ka zama baba.
Dole ne. Ko yana so.
Sarkin dawa kowa ne aka ce bai ba da abu in naje siya ban. Duk sarkin nuna aka ce bai ba da magani ƙarya ne, in naje siya bani. Zan ga ma zan mishi abin da ɗansa ba zai iya masa ba.
Haka.
Wani bawan Allah Eh, wani baban mu can sarkin maharba ne.
Inda za a baka magani.
Ko an je bai ba da asiri ce zan je shi, aka ce wallahi in naje ba zai bani ba, ce zai bani.
Kana da yaƙini?
Na ɗinka riga mai kyau za ta kai 40,000 da saka ta alina na ɗaure tafi gidan shi. Zai aurar da ɗansa gobe, yau na je da daddare.
Magana.
Muka kwana, gari ya waye, ya je ya wanka, zai sa riga. Sai na je na duka gabansa, "Baba, ina kwana, ina gajiya, lafiya?" Ce za sa riga ne in je. Ni ce, "To ka sa wannan, wannan za ka sa." Sai ɗauko riga na bashi. Da ya buɗe riga ya kalla, ko sarkin garin bai kamanta wallahi a lokacin.
Babban magana.
Wannan wanda zan shekara 10 ne. Da ya sa rigan nan ya fito, wallahi duk abokansa kallon shi suke, sun san ba sawan shi ba ne. Ni suke kallo, baƙo na nuna da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gari ya waye, lokacin da ya kamata ya gani, sai na tafi abina.
Ka ƙyale shi.
Sai da aka yi sati na dawo, na ƙara zuwa da kayan ziki.
Kayya.
To zan koma gida, sai ya riƙe ni, sai ce, "Me kake so yaro in baka?" Nace ba na son, nace ba na son komi, amma dole alaman zai mu amfani ka bani.
Sarki ya waɗa.
Wallahi layin batan babansa ta kai shekara 150.
Magana.
Ita ya ɗauko ya ba ɗan shi, ce ka ba a wani ɗan, bai san ita aka bani ba.
Kai. Wato Sarki Awalu, da wayo ake kama mutane.
Ai in ka ji an ce wai ba a faɗuwa, ƙarya ne. In ka ji an ce ba a faɗuwa, ba mu zo ba.
Masu kallo, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan maluba na garin Katsina. To ni dai Sarki Awalu ya ba da wata adda, amma zai bani ita bayan kyamara, dan na ji ya ce wallahi ya yi rantsuwa, ya ce wallahi in kana gardama ka jaraba. Sarki, muna godiya da damar da ka ba mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a koma gida lahiya.
Allah ba a masa dole. In ka ji an ce an yi addu'a ba ta yi ba, ita wasali da manzon Allah ba ne kawai. In ka riƙe annabi ba za ka ji kunya ba. Ni na riƙe annabi ban ji ba.
Wallahi ba za ka ji ba.
Duk in na sa gabana ina samun nasara.
Wallahi mutum ba zai ji ba.
Ni yau sarkin dawa kwa shekara 1000 a duniya, in na zo siyasan na zo.
Haka. Gaskiya ne.
Tsakanin da wanda ya yi, kake da cin amana.
Gaskiya ne.
Kake da ƙarya.
To sarki, muna godiya. Allah Ubangiji ya sa a koma Zaria lafiya.
Dan sai zina Rasulullahi.
Mun gode, sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka.